Haƙƙin manzon Allah inda lokaci da za a ɗan zuwa haskaka su. A cikin waƙen Alburda akwai abubuwan da ba su kamata a danganta su game da haƙƙin manzon Allah ba, saboda an shiga cikin haƙƙin Allah. Da wata baiwa a gidan Annabi ta zo tana ɗan rera waƙe, daga ciki tana cewa fina rasulun yi alamu mafi gadin. A cikin mu akwai manzon da ya san abin da za a yi gobe. Ce kekekekeke marwanu kuma ke faɗi wani dan ya ga an shiga haƙƙin Allah. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Dan Annabi baya barin a ƙetare wannan wajen ya bari, saboda Allah madaukin sarki shi ma ba bari yake yi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Amma ba daidai ba ne. Yanzu ga ce in za a zo a ce dan Allah dan Annabi ba daidai ba ne, sai su ce a Annabi bai isa ba, sai ka ce ya mafi kowa isa, amma dai wannan ba daidai ba ne, bai ce ba. To don Allah don san Annabi sai ka ce shi ma dai ɗaya ne. Me zai sa ba za ka ce don Allah kaɗai ba? Don in kai kana san Annabi, to wa ce ka haɗa ni da ibadanka? Don san Annabi ibada ne. To da wani dalili baka ce wane yi ma abu kaza don sallan azahar da na yi ba? Ana roƙo da wannan ne? Qur'ani cewa fattaqullaha alladhi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah wanda kuke ma junanku magiya da shi. Ashe da wa ake magiya? Allah kaɗai. Sai ce wal arham, kun ga zumuntanku ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta. Ina fatan mun gano wannan da kyau. A jahiliya sukan zo su ce wani da Allah yi man kaza, in yi sai ce ka tuna zumuncin da ke tsakaninmu, kai man marhabawa ne, kalli zumunci. To shine dan bid'a sai ce a to ga Qur'ani ma ya ce za a ce dan Allah dan zumunta, sai a ce ba haka Allah ya faɗi ba, ƙarya kake yi. Ɗauko Qur'ani karanta mana. Muna fahimtar wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu.